Nake yi da mai girma sifika na jihar Kano, wannan abin da kuka ɗauko ba abu ne da zai haifa wa jihar Kano ɗa mai ido ba, domin abin da muke gaya muku, ba mu tura ku ku je ku yi magana ko akan sarkin Kano ko akan wani abu. Idan bidiyo ya tabbata cewa wani abu ne wanda za a tabbatar da shi a jihar Kano ko majalisar dokokin jihar Kano ta tabbatar da shi, ai yan wani hamshaki an ganta a bidiyo, ba irin rawar da bata yi ba. Me kuka yi mata? Iyalan wani hamshaki a jihar Kano mun ga rawar su, ba ku ce musu komai ba. Yanzu shine za ku raina mana wayo, ku raina mana hankali. Mai girma Lawan Usaini Dalace ɗaya ɗan gurasa ya ce mutanen nan ba shaidanu bane, ba aljanu bane, a kawo su majalisar jihar Kano su faɗa. Kada faɗan ka Ganduje da faɗan mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu a ce ya zo, wani irin sulhu ne ba a yi muku ba? Wace irin magana ce ba a gaya maka ba kai Ganduje? Kai baka laifi ne?
Idan ka faɗa haka, baka gani watakila ita majalisa tana da wani abu da take so ta cimma, ta gano cewar an aikata laifin ko kuma
In an aikata laifin a baya, ga laifuffukan da aka yi ƙidayar da muka ga mai girma Ganduje ina yi, shi ba mai sai da masara ba, shi ba mai sai da wake ko gero ko dawa ko dakuwa ba, amma muka gan shi ina lissafi, amma ba su yi wani abu akai ba. Dan me isa yanzu dan rainin hankali, sarautar jihar Kano sama da ƙarni 10, shekara 1000 da wani abu, tun kafin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, amma mutanen nan za su wulaƙanta mu? Wannan abin takaici ne.
Amma misali kuma fa ana ganin akwai kidayen na akan ku, tana nan tana kirgawa a EFCC, ba ku gani ku koma?
To ta ƙirga mana, wa yake jin tsoro? Akwai wanda ma za su ci tsoro? EFCC, ku yi wa Muhammadu Rasulullahi wa'annan abubuwan da ake zuwa ake faɗa wanda ba ma jin daɗi, ku yi wa mai girma Ganduje magana, saboda mu ba ma san irin wa'annan fitintunin.
Kafa allura ta tono garma idan
Ta tono igwama. Abinda muke gaya mai girma Ganduje, mutane ba wanda bai maka magana ba, an maka faɗa. Yanzu dan mai girma Malam Abba Kyari ya zo ya gaisa da mai girma sarkin Kano, ya durƙusa ya gaishe shi a ƙasa, shine laifi a wajenka? Za a ɗauko wannan kwatankwatamar? Wallahi ba zai yiwu ba.